العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira a yau maraicen Asabar kina kula bi Asabar 28 ga watan Ramadan. To, na yi zaɓi ko na yi ƙari 27 ga Ramadan. Allah ya sani ba son fitan watan muke yi, da so samu ne a ƙara mana. ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشرة. Da yana yiwa fatamma miqatu rabbi 40 layla. To amma 29 ne zuwa 30 baya wuce haka. Zaka duka duka abin da ya rage mana awa 72 ne, kwana uku ko ƙasa da haka. Allah kai mana muwafaka, ka sa azumin mu da sauran ibadun mu su zama karɓaɓɓu. Wanda suka samu tsayuwan daren jiya, muna fatar ya zama dace da Lailatul Qadr. Saboda alamomin duk da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam akwai su ga wannan daren. Kuma dai dama akwai cikin sabbai waɗanda suka yi rantsuwa cewa 27, don haka ta fi ƙarfi. Amma kamar yadda na yi nasiha da asuba yau, bai kamata mu ji cewa mun gama ba, kada mu yi rauni, mu ci gaba. Kwana biyu ne zuwa uku, akwai daren 29 shi ma akwai yiwuwar ya zama shi ne. Ba ka zare damtse ake guda in ka samu a rayuwarka Allah ya karɓa, ka yi rabo mai yawa, khairu min alfi shahr. Allah kai mana muwafaqa. Yau muna 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda shine wuni na ɗaya kenan ko 1 ga watan Jun, yau 1 June ko 2019. Akwai tambaya guda da yanzu ta zo, amma na gana da muhimmanci mu fara amsa ta. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Tambaya ta ita ce, mutum ya yi niyyar itikaf na kwana 9, amma fa ba zai fita ba har sai an ga wata. To amma saboda wata matsala ta iyalansa sai yake so ya fita da safiyar ranar 29 ga wata. Shin na Allah mala ya matsayin itikafin sai yake? Itikaf nafila ne, ita kuma nafila mai yin ta yana da yanci, yana da yanci duk lokacin da wani uzuri ya gita masa ya yanke ta. Amma in so samu ne an fi so ya cika. Don Allah ta'ala ce wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata aiki. To shi itikafi kwanuka ne, kuma mafi ingancin magana ita ce cewa aqalluhu yawmun wa layla. Akwai wanda suka ce la hadda li aqalli, akwai wanda suka ce aqallu 10 ayyam. To mafi inganci shine in dai zaka yi awa 24 ka yi itikafi. To da haka tun da ka samu awa 24 har sau 9, kuma uzuri ya gitta maka na iyalanka, babu komai, ka je zuwa lalurarka. Allah ya karɓi abin da aka yi. Za mu tashi daga kan aya ta 16, duk da ayoyin nan ba su fassaru da kyau ba saboda matsalar lokaci, amma ga alama sauran bayanin yana nan tafe a cikin ayoyi. In ba a manta ba, muna cikin ayoyin da suke maganan Gazwatul Ahzab.
Yaƙin taron dangi wanda aka kawo manzo Allah hari har Madina. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da maganar munafukai da irin muguwar rawar da suke takawa duk lokacin da yaƙi ya tashi, kamar yadda suka yi a Uhud, haka suka yi a wannan lokaci da Ahzab. Allah ya ce kullun yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Kace masu gudu ba zai amfane ku ba in wai kuna gudun mutuwa ne ko kisa. Wa idan la tumatta'una illa qalila. Idan wa kun gudu din ba wata rayuwa za ku yi ba sai yar kaɗan. Ma'ana duk rayuwar duniya gajeruwa ce. In ka guji mutuwa yau, gobe ba za ta cin maka ba, ko jibi ba za ta cin maka ba. Ita mutuwa ba a tsere mata, saboda kowa yana mutuwa ne akan ajalinsa. To amma ana gudun sababinta. Shi yasa ana Allah ta'ala ya bambanta al-maut da al-qatl. Afa in muttum aw qutiltum wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tusharun. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل قل لا ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل. Ko shi Allah na raba mutuwa wadda Allah ya kawo kai tsaye, wadda jiki yake mutuwa ka gaba ɗaya, da wadda wani ɗan adam yake musabbabin mutuwarsa. Amma kowanne bai zuwa sai bisa kaddara. Saboda haka in ka guji mutuwa yau ba za ka guje ta gobe ba. Don haka Allah ta'ala na ce munafikai tsoron da kuke mutuwa ba da wani amfani gare ku, don ba zai sa ku wuce ajalin ku ba. Qul man zal ladhi ya'simukum min Allah. Ka ce wane ne wanda yake iya kare ku daga Allah? In arada bikum su'an, in yayi nufin wani sharri ya same ku, in Allah na so a kashe ku akwai mai hanawa. Aw arada bikum rahma, kamar yadda in Allah na so wata rahama ta same ku akwai mai hanawa. In Allah ya yi cewa wani sai ya yi kuɗi, akwai mai talauta shi. In Allah ya ce wani sai ya yi mulki, akwai mai hana mashi. Duk abin da Allah ya kaddare ya faru gare ka na daɗi ko rashin daɗi, ba wanda ya hana shi. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. An rubuta wannan tun kafin haihuwarka, alƙalamin ma da aka rubuta ya bushe ta wada an riga an zubar da ita. Zaka dole ne zai faru gare ka. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ba za su samu wani majibinci ko ba bayan Allah ba, wala nasiran, ba su samu mataimaki. Saboda da sun tsaya ga Allah ma da yafi ya ce musu alkhairi. To amma ayyukan da suke ba su karewa. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqin.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذاب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqin minkum. Allah ya san masu zuga suna hana a fita yaƙi daga cikin al-mu'awwiqin. Su ne wanda Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, masu tasbih: law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wa la awda'u khilalakum yabghunakum al-fitna wa fikum sama'una lahum.
Allah ya san al-mu'awwiqin, masu hana mutane fita yaki. Wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, amma sai da wasu ku zo ku dawo yaƙin nan ba ku iyawa da shi, suna hana musulmi su fita wurin jihadi. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, ba su zuwa yaki sai kaɗan, ma'ana sai kaɗan cikin suke zuwa yaki, ko kuma waɗanda suka zo yaƙin ba su yaƙin sai ɗan kaɗan, gudu suke don su ƙara sozarta musulmi. Ashihatan alaikum, masu rowa ne a kanku, ma'ana ba su ba da jikinsu a tafi yaƙi da aidinsu, ba su ba da kuɗinsu in an ce a taimaki addinin Allah, sannan ba su barin ku zauna lafiya, shine ashihatan alaikum, masu tsananin ruwa ne a kanku. Fa idza jaa al-khawf, idan yaƙi ya zo aka shiga tsoro, ra'aytahum yanzuruna ilayka, zaka ga sun kura maka ido suna ta kallon ka. Taduru a'yunuhum, idanun suna walwal, suna walwaliya, suna su juya nan su juya nan. Kallazi yukhsha alaihi min al-maut, kai ka ce wanda ajali ya zo mani ana ɗiban ransa saboda tsabar firgita. Wato su ɗan kaɗan ne abin tsoro ya ishe su tashi hankali da su. Yana cikin alamun raunin imanin mutum kaga in matsala ta zo hankalinsa ya tashi har ya fita hayyacinsa. Mumini duk abin da ya zo ya yarda da kaddarar Allah ne, ya yarda lalle ba abin da zai hana shi zuwa, ya san yadda zai manage ɗin shi. Fa idza zahal al-khawf, idan aka gama yaki aka dawo cikin kwanciyar hankali, salaqukum bi alsinatin hidad, sai su riƙa tsaranku da harsuna masu kaifi, za su riƙa sako muku maganganu masu zafi bayan su ne raggaye da suka gudu shekaran jiya. Ashihatan alal khair, bakunan su masu rowar alkhairi ne, ba su faɗi abin ƙwarai. Ulaika lam yu'minu, wa inna daman ba imani suka yi ba. Fa ahbata Allahu a'malahum, akan munafurci su sai Allah ya wargaza ayyukansu, zaka ba inda za su samu ladar su gaban Allah. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah ya yi maka talala kai ta ayyukan ƙwarai amma kana rido ko da harshenka ko da ƙudurin zuciyarka ko da wani mugun aiki naka. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, munafikai tsammanin suke rundunonin nan na tarayya ba su tafi ko ina ba, da haka tsoro suke ji ko gidajen su ba su iya fitowa. Wa in ya'ti al-ahzab, idan ƙungiyoyin nan ko rundunonin nan na mayaka suka zo, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, za su riƙa burin ina ma ba su zauna birni ba, ina ma ya tafi wurin kakarsa ƙauye, ina ma ya tafi wurin wasu danginsa, ya tsaluna nan bai yana kai na tambayar da ya faru Madina. Saboda tsabar tsoro idan yaƙi ya zo birni sai su riƙa burin kai wallahi shekaran jiya ne zuwa ƙauye, ashe da rabon abin nan ya cinye. Yana guri ina ma yana can ƙauye yana tambayar labarin. Kaga rago ke da matsoraci. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Allah ce da ma suna cikin ku ba wani yaki da za su sai dan kaɗan, saboda ka rashin zuwa su yaki ma alheri ne gare. Kaga wannan babban darasi ne gare mu cewa akwai lokutan da wanda kake so ya taimaka maka ya zan bai taimaka maka ba ya fi alheri. Wataƙila in ya zo taimakon ka zai kawo maka matsala. Ana sama ka ko ba samu? Ba sai ga matsalar yaƙi ba. Da haka duk yadda Allah ya tsara abubuwa ka rungume su haka. To sai Allah ya kira ga koyi da manzonsa akan yadda ya dage akan a fagen yaƙi, ya fito da kansa duk abin da sauran jarumawa suke. Laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai inda kuna da nazari To ya kamata ya zan kun yi kyakkyawan koyi da manzon Allah. Don haka ya kamata ku duba yadda manzon Allah ya jajirce, ya fito yaƙin nan da kansa, ba abin da ba a yi tare da shi ba. Tun lokacin da ya samu labarin Yahudawa sun je Makka, an yi mitin, an shirya rundunoni, runduna sama da soja 10,000 da kayan faɗansu. Manzo Allah ya kira majalisar shura, aka tace yadda za a yaƙi, kuma tun ran nan ba abin da aka yi ba da shi ba. Duk da khandak da aka rami da aka tona da shi aka tona shi, sai da manzo Allah ya cire mayafin sai dora akai saboda ɗaukar duwatsu. Ya ɗauki abin da muke ce madiga ta sarar rami, yayi sara da kansa, sannan ya zo ya kasa ya tsare ko ina an yi rawun Madina. Wuri guda aka samu matsala ba a sani ba, shi ne gefen Jabal Sala. Ashe an bar ƴar kafa wadda mahayin doki na iya tsallakowa. Ba su shina ba, kawai sai ga Amru da Wujjul Amiri ya tsallako, yana surutai, yana saki burutsu. Ali ibn Abi Talib ya zabura, manzo Allah ya dafe shi, ya ce zauna, har so uku. Ƙarshe manzo Allah ya masa izini ya je mubaraza da shi. Kafin ka ce me wannan, ya kai kan kafin ka laka babu wanda ya kuma tsallakowa ta wurin. Manzo Allah ya kwana 25 wajen gari, ga sanyi, ga yunwa, ga wahala, amma manzo Allah bai taɓa kokawa ba. Shi a sadaukin da duk matsala gare shi ake dawowa. Duk da ramin dutsen da aka cimma aka kasa, in taron sabbai sun kasa, shi aka faɗa mai zo ya sare shi. Kaga kenan in kowa ya yi rauni, shi yana nan da ne nan da kuzarinsa. To ya za a yi manzon Allah da kansa ya zo ya yaƙi, ku ku rafa shi? Zaka Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya kamata a ce kuna da kyakkyawan koyi ga manzon Allah, amma wannan baya yiwa sai ga wanda ke yarjullaha wal yawmal akhir, yana ƙaunar Allah, yana fatar samun rabon alkiyama. In ba son Allah gare ka a zuci ba ka koyi da annabi. In ba rabon lahira kake nema ba, ba za ka iya koyi da annabi ba. Sai Allah ce wa zakara Allah kaseera, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Wato ba wanda annabi kamar mai yawa ambacin Allah. Waɗannan abubuwa guda uku kusan sharaɗi ne in kana so ka zama Ahlus sunna, dole ne ka zo suna tare da kai. Tarjullaha wal yawmal akhir wa tadhkurullaha kaseera. Yanzu akwai son Allah a zuciyarka, akwai kwaɗayin alƙiyama, kai zan duniya ɗaya a gabanka, sannan ka zama mai yawan tuna Allah. Zikrullahi bil lisan, zikrullahi bil qalb, zikrullahi bil amal. Ya san duk abin da za ka yi sai ka diba shi ni an matsayin da Allah ke son ɗauka a nan. To wannan aya na daga cikin ayoyi tari waɗanda malamai ke hujja da su cewa Allah ya wajabta mana kaso kan mu koyi da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da ke ana ayar ta zo ne duk saboda mana jarumta annabi abin koyi ce, amma kuma duk gaba ɗaya rayuwarsa abin koyi ce. Shi yasa kun ga Allah bai iyakance ba da yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun fi madha? Anan fil jihad. Na'am, fil jihad. Na'am, wa fi salah. Na'am, wa fil Hajj. Na'am, wa fi nikah. Na'am, wa fi kulli umuri al haya. Duk al'amuran rayuwa dole ne mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin. To a nan akwai tarafani wa wasu, akwai masu jafa'i, akwai masu guluwi, akwai ahlul wasat. Masu jafa'i su da inda ba su ga abin koyi ga annabi ba. Su suna ganin to ai shi ma mutum ne, abubuwa yake yi, mu kuma mu yi iyayen da muke yi. To kaga su yi jafa'i. Masu guluwi su ne wanda ke cewa duk abin da ya yi, duk motsinsa, har da 'yan adam, to dole sai an bi wannan. Idan muna son fahimci wannan, sai mu ce sunna kashi nawa ce? Sunna kashi huɗu ce. Akwai sunna jibiliya, aiki ne wanda annabi ya jibillatan a matsayinsa na ɗan adam. Kwanta ka yi bacci ka gaji, ci abinci ka ji yunwa, lokaci da rana ta yi tsakiya kana buƙatar hutu, Ka samu wata katuwar bishiya ka sauka don ka huta. Wannan ayyuka ne jibiliya ko? To in aka ce ga wata bishiya annabi ya sauka kanta, sai mutane sai kowa ya ce nan zai sauka. Don ne sai da Umar da ya ga ana haka sai ya sare itace, yace ba a shirka, ina da rai, ina sarkin musulmi, ba zai yi ba. To al'amalul jibiliya su ne ayyukan da annabi ya bi muqtada kaunihi basharan, saboda shi dan adam ne wanda abubuwa na ɗan adam suna kama shi. Da haka idan manzo Allah ya rashin lafiya, misali ciwon ciki, ya jika kanwa, baka ce a dole duk wanda ya yi ciwon ciki dole sai kanwa zai jika, saboda wannan jibilla ce, ba abu ne wanda aka ɗora mana koyi da shi a kai. To akwai sunna adiya wadda tana da kama da jibilla, abubuwa na al'ada waɗanda an saba da. Yanzu duk wanda ya tashi ƙasar Hausa zai sa taggo da wando ko? Amma inda Indiya ka tashi ba wando za ka sa ba, zani za ka ɗaura. Ita kuma mace a Indiya wando take sawa. Wannan shine asali lokacin da dan da Larabawa ba su da wando, na ta ba ku wannan labari. Ba na ta ba ku labari wanda wani mutumin ƙasar Ruma da aka aiko jakada Makka, ya yi ɗan lokaci ya ƙare buƙatarsa da wani wandon sayayyar. Su sun san riga amma zani suke ɗaura, ba su da wando. To da ya gani sai ɗauka riga ce, sai ya sukuta hannunsa nan, ya sukuta wannan, sai bai ga wurin fidda kai ba, sai ce haza kamisu iblis, wannan riga ce ɗan ce ba ta da wurin sa kai. Nan bai san wando ba, bai san kafa ko yake sa. To da wando ya bayyana a ƙasar Laraba, mata ke sa wando, maza ba su sa wando, maza zani suke ɗaurawa. Za ka iya rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zani yake ɗaurawa. To kaga wannan al'ada ko ba haka ba? To nau'in abinci, muna cin tuwon alkama ko ba ma ci? Amma sau nawa? Sun so shi ne abincin. In fact sai ai wata guda gidan manzo Allah dabino ake ci. Kai yanzu in na ajiye buhun dabino gidanka, kwana nawa za ka yi kana ci dai? Gundurar ka zai yi. To kaga ba a ce dole sai abin da annabi ya ci muke ci ba. Akwai lokacin da yana bakunci Madina, kusa ya sauka gidan Ubay ibn Ka'ab ko? To in an ci abinci, in aka yi abinci na gida, sai a zuba gaba ɗaya ga babban tire ko babban akushi, sannan sai a yi wani na daban na manzo Allah. To wannan babban akushi, abin da ake so manzo Allah ya sa hannu ya ci, sai a mai da sauran duk gida sai a taro a ci. To wannan ko da aka dawo da shi, ko da aka diba, babu hannun manzo Allah. Ubay ibn Ka'ab ya sauko ya ce, ya Rasulullah, natubu ila Allah wa rasulih, mun tuba zuwa ga Allah da manzo, mun yi wani laifi ne? Manzo Allah ya ce ba laifin da kuka yi, yana da tafarma ne kuma ni ba ni san ta, kuma ina ganawa da wanda ba ku ganawa da wannan, sai haramta shi tafarma. Amma shi dai Ubay yake tun daga ranar ko kasuwa bai iya bila in tafarnuwa, daga ranar Allah ya sa miki kyamar tafarnuwa saboda masoyina baya son ta. To akwai lokacin da aka kawo nama gasashe mai kyau, manzo Allah yana taba me wanda aka ce damo ne, sai ɗauke hannunsa. Sai duk safai suka kice ta kai, ku ci abinku, mu mun tashi garin da ba a cin damo. Kuna cin burgu? Eh, kun yi cin burgu ba? Sai wani ya ga naman burgu ba a saba da shi garin sai ce baya ci. Ina illa ni wasu ba su cin nama akuya. Ka ci gida yau ko? Bagobiri ya ji daɗi. Ba illa ba ne in abu ba a cin sagarin ku ce ba ka ci. Don haka in ka tashi Lagos to ka ci amala, ka ci taiba, ka sha garin kwaki. In ka dawo Sokoto ka tarar da ana shan fura, ana cin tuwon shinkafa da tuwon gero da dawa, sai ka ci abinka. To ba wani dalili na cewa nau'in abincin da annabi ya ci dole shi ake so mu ci, ko kuwa cin wannan abincin sunna ne. Ba za ka ɗauki dabino ka ci ka ce zan ci shi don annabi ya ci dabino a matsayin a bani lada ba, a'a, sai dai a matsayin kana buƙatar cin dabino ka ƙarfafa jikinka ka yi ibada, amma ba aikin lada bane don ka ci irin abincin da annabi ke ci. To wannan ita ce sunna adiyya. To sai sunna tashri'iyya, abinda annabi yayi don ya gwada muna, ya koya mana addini. Kaga anan duk abinda annabautar Allah, to idan annabi yayi ga kaida mu yake koya mana.
Haka ne ko ba haka? Shi yasa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ki sallah yadda kuka ga ina yi. Da aka zo aikin haji ya ce khudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku zo ku yi aikin haji gare ni, kila ba za mu sake haɗuwa ba banda wannan shekara. Kuma haka ne aka yi, domin kwana 90 da gaba aikin haji Allah ta bara ko 90 ko to 100 100 100 zuwa 100 ne. To sunna ta shari'a ita ce duk wani aiki na neman yarda Allah wanda annabi, amma tare da haka akwai kashi na huɗu, shine sunna khassa, aiki wanda annabi yayi amma kuma bai yarda al'umma sai ba, bai ce al'umma sai. Kamar misali misal sada azumi, manzo Allah ya kai azumi bai buɗe bakin bai sauro bai dora, ya sake magariba rana ta faɗi bai buɗe baki ba kuma bai sauro bai dora, ya kwana uku ɗaya na azumin wisal, azumin ta zarce. Sai sabai suka yi sha'awar su yi, sai suka ku zo mu fara. Allah ya sa irin yau ne ran 27 aka yi ba sha ruwa ba, gobe 28 ba sha ruwa ba, jibi 29 kawai sai aka ga wata. Yace kunkuru sanni in ga ƙarshen ku. Dan da an kai rana ta huɗu da yawa su ma za su, musamman irin yanayin zafi. Sai ce to ba aikin ku ba ne, fa inni abitu yutimuni rabbi wa yusqi inni lastu kayatikum. Kar ku yi misal, kar ku yi azumi, ku yi buɗin baki ku sau. Sai yasa mai ta ƙarfafa sunnar buɗin baki da sunnar sau, ya ta faɗin falalarsa don ne don kada al'umma ta wahala, don ganin shi yana da misal. Kaga wannan sunna khasa. Nan gaba a suratul Ahzab za mu ji inda Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banat ammika wa banat khalika wa banat khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabi an yastankiha fi khalisatan laka min duni al-mu'minin. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج. Kenan an yadda annabi ya auri mace bai ba ta sadaki ba kuma ba wanda ya daura aure, in dai yana so shi ya son da yake ya daura maka, Allah ya halalta mashi. Akwai mai zai ka ya auri ɗaya wani ba tare da ya biya sadaki ba. To sai Allah ce khalisatan laka, kai dai adda wannan hukunci min dunil mu'minin, banda sauran mutane. To kamar halalta mishi aure mata fiye da huɗu, wanda daga baya Allah ya tsaye da shi bayan da suka yi laifi aka yi musu uquba, annabi ya musu ila'i kwana 30, kwana 29, kai wata guda. Daga baya Allah ya saukar da cewa su tuba ko kuma a rabu da su, a auri wasu, su zaɓi Allah da manzo ko su zaɓi duniya. Ba fa wani abu ne ba, abincin da ake raba mutane suka ce mu wa ƴan muna, ashe sun taɓa ran mai gida sallallahu alaihi wasallam. Sai fusata, ya ina sadaka ina ba bayan Allah, ni yanzu gidana a ce dole sai na bayar, irin gidana kamata a yi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya shiga masa wannan faɗan, aka ce su zaɓi Allah da manzo ko su zaɓi duniya. Ya nisa annabi, ya ayyuha annabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Daga Aisha aka fara tace ya ce zan faɗa miki, zan karanta miki wata aya ta saka, amma karki gaggawa, karki yanke hukunci, ki je ki shawarci iyaye. Yana so amaryarsa, ya san ba yadda za a yi tare da Abubakar da Ummu Ruman su ce karbu da manzo Allah akan dabino, ko yana yiwa shi kusan ya san karamar yarinya ce, kana samu matsala. Yace karki yanke hukunci, sai ke da ya karanta mata aya sai ce dariya, ta ce zuwa manzo Allah akan kare zan je in shawara, ta ce ai ba zai yi ba. To haka ya rinka bin su daki daki, ko wacce yana faɗa mata, duk suka tuba ga Allah, sai Allah ya musu sakayya. Sai ce la yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat aymanukum. Daga yau baka sake aure, kuma ba a yadda ka ce wai ka saki wata don ka aure wata ba.
Ko wata ka saki baka auren ko guda. Su kenan Allah ya hada ya musu kishiya. An rama musu ko ba rama musu ba? To sunna khassa tana tabbata ne da dalili. Baka da damar yin annabi abu ka zo kai tsinka ka ce a'a wannan shi kadai ke, a'a in dai shi kadai ke to shi zai bayani. Don haka mai Maraqi Su'ud na usul al-fiqh yake cewa wa fi'luhu al-markuz fi al-jibillati kal akli wash-shurbi falaysa millati min ghairi al-lamh al-wasf والذي احتمل شرعا ففيه قل تردد حصل فالحج راكبا عليه يجري كفجأة بعد صلاة الفجر. وفعله المركوز في الجبلة aikin da annabi yake wanda a ɗabi'ar sa ne ta zama mutum, kal akli wa shurbi falaysa millati, ba addini ba ne, ba ibada ba ne, abin da ana yin sa ne don zama dan adam. Shi yasa ba a taɓa jin wai manzon Allah ya kewaya zai biya buƙata wani ce bari ni ma ce kewaya in biya buƙata in samu lada in koyi da annabi ba. Wannan ba shi abubuwan da ake koyi da su ba ne. Yace min gairi lamhin wasfi, amma a nan ba da abin da ya fito da sifa ba. Kaga cin abinci ba ibada ba ne, amma ci da dama ba, wanke hannu kafin a ci ba, ci gaban ka fa, ci da yatsa uku ba, hamdala in ka ci abinci fa, ci a zaune fa. Kage sifofin ci in suna iya zama ibada, amma shi ainihin ci ba ibada ba ne. Shi ne ce min gairi lam'il wasfi. Yace wallazi ihtamal shar'an fa fihi qul taraddudun hasan. Idan abu ya zama al'ada ko ɗabi'a ce, amma yana iya ɗaukar fuskan shari'a, to a nan malamai na da saɓani. Sai ce kal hajju rakiban alaihi yajri. Annabi yayi aikin hajji bisa abin hawa. To kaga hawa abin hawa, sai ka ce ni raƙumi zan hawa don manzo Allah raƙumi ya hau don in samu lada. Sai ta ga Toyota Corolla mun baka, ta bani so. Annabi bai hau Toyota Corolla. To amma cewa yayi ibadar hajji bisa abin hawa, kaga yana ɗaukar fuska ne. Yayi hawan abin hawa a hajji ibada ne ko kuwa a neman hutu ne? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matarsa ta faɗa da Aisha, ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ism. Ba a taɓa ba manzo Allah zaɓin abu biyu ba sai ya zaɓi wanda yake sauƙi, in dai mai sauƙin nan ba zunubi ba ne. Kenan dole a yi saɓani tsakanin malamai. Wasu ce hawan abin hawa sunna ne, su ce a'a ba sunna ba ne, in ka tafi ƙasa babu komai. Don haka idan ka samu mota daga Makka zuwa Mina, kar ka ce ba ka hawa. Muna samun wannan wani lokaci daga Arafat, ga motoci lafiya ba wani abin nan, sai ne ce a ni na fi son in tafi ƙasa, sai ce to ni kan na fi son sauƙi. Akwai lokacin da babu sauƙi. In Allah ya so daga Arafa zuwa Mina zuwa Makka na yi tafiyar ƙasa ya kai sau 8 zuwa sau 10. Ba don zaɓi ba ne, don babu abin hawan. Motocin sun yi sun cika, babu su, hanyoyi sun cushe, in ka hau motar sai ka yawa uku tsaye ba kai ko ina ba. Kaga sauƙi shi ne tafiyar ƙasa. Sai ce ka baj'atin ba'da salatul fajr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'da salatul fajr ko qabla salatul fajr ya kamata fa. Annabi sallallahu alaihi in ya gama sallar dare can goshin asuba yakan jinkira gefen sa na dama har sai Bilal ya zo ya ce tashi zuwa sallah. To saboda gajiyar qiyamul layl da yayi ne ya kwanta don ya huta, ko a'a shi kwanta tun da koyaushe haka yake yi, ko jinkira wa sunna ce. Nan kaga dole a samu sabanin malami. Na wani malami zai ce in ka gama kafin as-salatu dan jinkira gefen dama ko da annabi. Amma dai duk da haka malamai sun ittifaki cewa ga asali duk aikin da annabi yayi ana koyi da shi, matuƙar ba ta bayyana cewa baya nufin neman lada da shi. Dalilin wannan shine hadisi Abu Sa'id al-Khudri.
Wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, afwan, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai ya cire takalmansa. Duk sahabbai kowa sai ya cire nasa. Kun taba haka sallah da liman da mamu kowa sai da takalmi? Ba ku yi, saboda yanzu kafir kafir sun cika a masallatan su, kuma masallatan su na ƙasa ne, dan abin da ake shimfiɗawar kaba ce, takalmin nasu kuma ba masu matsala ba ne. Duk da toilet ba su da bale ka ce a'a ni da su nake zuwa toilet, ko suna da toilet, daji ake zuwa. Da haka ba a tunanin wata najasa ga takalmi. To da annabi ya cire su suka cire, da ya gama sallah ya juyo sai ya ga kowa takalman sa aji. Sai ce me yasa kuka cire takalman ku? Suka ce don mun ga ka cire naka ya manzon Allah. Sai farin ciki da hakan. Kaga farin ciki sai ya nuna kenan abin da ya abin koyi ne. Sai ce ai ni ina cikin sallah Jibril ya zo ya ce mini akwai kazanta gare su, don haka sai na cire. Sai ce don haka duk wanda zai sallah da takalmansa a cikin ku to ya duba in suna da kazanta ya sa ga ƙasa ya goge sannan ya sallah da. To cewa cire takalma ko ga kaida bai kamata cire takalma zan ibada ba, haka da ba ba. Amma da annabi yayi suka gani sai suka yi. Amma kuma da akwai karina ta cewa don ana cikin ibada ne, da haka kila ma wani abu ne ya faru, kuma wani abu ne ya faru don wahayi ya kai masa suna cikin sallah cewa ya cire takalma. Amma duk abin da yake ya danganci ibada, to da zaran annabi yayi babu taraddudi a ciki. Akwai lokacin da wani ya zo ya tambaye shi, ya ce manzo Allah, nikan wayi gari, me hukuncin wanda ya wayi gari da janaba? Mana alfijir yake to aka kira as-salatu yana da janaba kuma yana son ya azumi. Sai manzo Allah ya ce ai ina haka ne ba, in waye gari da janaba sannan in yi wanka kuma yi azumi. Mutum yana buɗe baki sai ya ce innaka lasta mislana radiyallahu anhu, laqad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ka ake annabi ba irin mu ba ne, kai da Allah ya gafarta ma abin da ya gabata don da ya ji cikin aikin ka. Fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fusata. Yayi fatawa me za a yi? Annabi ce ni ma haka nake yi. To don me aka yi maka fatawar? Sai ce ai kai ba irin mu ba ne, kai daban kake. Manzo Allah ya fusata ya ce wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillahi wa atqakum la wa akhshakum lillahi wa a'lamakum bima attabi. Yace wallahi ina sa ran, ina fatar na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin abin da nake yi. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, shi ne hadisi na 2389, kuma Malam Albani shi sai Abu Dawud ya inganta shi. Wanda ya nuna kenan in annabi ya abu ta ibada ba wata tambaya kawai ai. Ga al'adar sahabbai idan yayi abu to ba su jinkiri, koyi da shi suke yi. Sanin haka yasa lokacin da aka samu matsala lokacin Hudaybiya, manzo Allah ya karɓi yarjejeniyar zaman lafiya da Qurayshawa. A cikin wannan sulhu an ce ya koma kar ya yi umra. Sahabbai ba su ji daɗi ba, suna jiran Allah ya yi wani hukunci ya saukar da aya ya ce bai yarda da wannan yarjejeniya ba, saboda zahira akwai zalunci cikin ta. Amma Allah ya san abin da ya sani bai ba da izinin aita. Manzo Allah ya ce masa ku tashi kowa ya shirya haramarsa, ku yi aski, ku yanka dabbobin da kuka zo da su. Kowa yi miris kamar bai san ana yi ba. Manzo Allah ya tashi ya shiga hemarsa kusace. Da na Ummu Salama ta ce ya Rasulullah me yake faruwa ne? Yace na umarci mutane sun ƙi aikatawa. Tace me aka yi ne? Yace kin ji kin ji yadda aka yi. Tace ya Rasulullah ukhruj wa la tukallim ahadan hatta tahliqa ra'sak wa tanhara hadiyak. Ki ta karkace ba kowa uffan, kirawan zanin ka maka aski, shir kayan ka sa daura zanin ka na gida, sa rigar ka ka gani. Yana yin haka sahabbai ko suka yi kowa kamar za su bubbugi junansu.
Wannan yawa wannan, wannan yawa wannan, suka yi aski suka canza tufa. A cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi na 3, shafin 307, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake wannan ya nuna kenan sahabbai ba abinda suke jira kamar su ga Annabi yayi su aika. Don haka ba ka zama mai cikakken koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama rayuwarsa ita ce madubinka. Amma tare da haka kada ka wuce gona da iri, ka je maka kana neman ina ya tsuguna, ina ya gincira, ina ya kwanta, ina ya zauna, ina ya yada zango, ina ya huta. Wannan baya cikin sunna. Daga bisani da duniya ta ci gaba, da yawan ma'alim masu bata. A da Ajiyad, asibitin Ajiyad tana na an rusa ta. Duk azumin nan bai yi kallon abin nan na harami ba, ban sani ba ko an tada gini, amma ya shekara 2 da aka rusa asibitin, aka yi rami kamar za a tado da sabon gini wurin. A nan wurin Ajiya ce da lokacin asibiti na nan, za ka ga mutane sun zo sun gurfana suna ta kuka suna shafa, wai nan ne gidan da aka haifi manzo Allah yake. Ka ga wannan wuce gona da iri, duk da inda manzo Allah ya sujuda ba ka je ka shafa. To wannan dai a taƙaice abin da ya danganci koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya wajaba musulmi su san matsaya a kansa. Shine Allah ta'ala ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Sai Allah ya kawo abubuwa guda uku da ke sa ka iya koyi da Annabi, ka zama mai ƙaunar Allah, mai fatar alƙiyama, sannan mai yawan ambaton Allah. Amma dai babban makasudin kawo ayar a nan koyi da manzo Allah a jihadinsa, a haƙurinsa, a sadaukantakarsa, a jaruntarsa wuri yaƙi, domin ana mai da martani ne ga munafukai wanda suka yi ragganci suka rafa shi suka kasa. Sai Allah ta'ala ce lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab, da mu'minai suka ga rundunonin yaƙi sun sauko, da shi ke sai tsoro ya ƙare. Da sun samu firgita cewa an yi taron dangi na duniya, Ghatafan da Banu Quraiza da Banu Asad da Banu Murra da Quraish da Banu Nadir, duk sun game kai gaba ɗaya sun tara sojojinsu sun ce za su yaƙe ku a Madina. Amma walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab, lokacin da mu'minai suka yi ido da ido suka ga lalle ga rundunonin su iso, qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, suka ce ga alƙawarin da Allah ya mana nan nasara, tsoro sai ya kau. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, suka ce Allah da manzo yayi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abinda wannan ya ƙara musu sai imani da miƙa wuya. Idan tsoro ya kai wani level sai Allah ya fitar da shi. Idan kana fargaban faruwar al'amari, to lokacin da ya zo sai ka ga Allah ɗauke maka tsoron, saboda albarkar imani da ke cikin zuciyarka. Don haka Allah ke minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ku duba wannan kalmar da ke minal mu'minina rijal, ba fa minal mu'minati ya ce ba, minal mu'minina dai rijal. A cikin mummunai Akwai mazaje. Ashe ba kowane ne namiji ne ake cewa namiji ba. Za ka gani kawai ya yi aure ya haihu, ba ke nuna namiji ba ne. Namiji shi ne wanda in an ce kule ya ce can, ba wanda an ce kule ya ce wayo, nan ba namiji ba ne. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, mazaje ne da sun gaskata ma Allah alƙawarin da suka yi masa. A nan Allah ta'ala yana magana wasu bayan Allah ne ba su da yawa cikin sahabbai. Da haka a nan min almu'minin ay min as-sahaba, Allah yana kira su mu'minai wurare da yawa, kamar yanzu ayar da ta gabata, walamma ra'a almu'minuna al-ahzab. Mutanen Sakkwato ke nufi? Kanawa ne? Gobirawa? Su wane ne? Sahabban annabi. To sai ce a cikin su akwai rijal, wasu ƴan ƙwarorin mutane ba su da yawa, irin su Anas ibn Nadr. Mutane ne da ba su samu zuwa Badar ba, sai ya zanta Uhud ta kubce masu. Suna da kuduri a ransu, ya Allah, yaushe ne za ka gwada mana yaƙi ya gama annabinka da maƙiyansa, mu kuma gwada maka irin son da muke masa. To a wannan ranar sun cika alƙawari. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Anas ibn Malik, yana cewa baffa na Anas ibn Nadr, lokacin da aka zo yaƙin Uhud, sai Malik ibn Sa'ad ko Sa'ad ibn Malik ya tarbe shi, yace aka na ganka haka babu cikakken shiri? Sai ce kai gudu ba na wuri, wa halirihil janna fa inni ajidha min duni Uhud. Zalla ku saka bani wuri, kanshin aljanna nake ji bayan dutsen Uhud. Fa qatala wa qutil, yayyaki har aka kashe shi, aka samu bid'an wa samanina ma baina darbatin bi sayfin wa ta'natin bi ruhin. Saboda tsaba kutsa da ya kafirai, tsakanin tsara da suka 83 aka samu ga jikinsa. Ba wanda ya gane shi in ba kawarsa ba, ko ita yatsan kafarsa ta gani tace wannan yatsan Anas. To shine Allah ce rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Nana Aisha da karanta wannan aya ta ce minhum Talha ibn Ubaidillah. Shin waɗannan da Allah ke cewa rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sai Talha bin Ubaidillah shi ba kashe shi ba, amma tace sabata ma'a rasulillah hatta usibat yadu. Ya tsaya yana kariyar manzo Allah a lokacin da mutane suka kuranye da bala'i ya kai bala'i, yake yayi zafi. Tace fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam aujaba Talha lil janna. Talha ya samu certificate din zuwa aljanna, an ba shi ticket. Kai, ina mutum zai samu wannan bodin fa? Wannan ya wuce. Sannan a cikin su akwai Mus'ab bin Umayr. Don Imam al-Baihaqi ya rawaita hadisi daga Abu Huraira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan gawar Mus'ab bin Umayr ya karanta wannan ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu. Cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa. Talha ya biya bukatarsa, ya yi kashi iya kawai yake kashewa, amma shi ba kashe shi ba. Anas ibn Nadar ya biya bukatarsa domin ya kashe wasu kuma an kashe shi. Mus'ab bin Umair ya biya bukatarsa domin ya kashe wasu an kashe shi. Hamza dan Abdul Muttalib ya biya bukatarsa domin ya kashe wasu an kashe shi. Wa minhum man yantazir. Shi su akwai wanda suna nan jira suke Allah ka kawo shahada. Wannan ɗabi'ar sabon annabi kenan. Allah ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba, canza ba. Zaka duk wanda ya ta sabon annabi sun canza addini ya karyata Allah kuma ya yi rijiya ta musulunci. Malaman sunna sun ijma'i akan ta duk wanda ya ta sabon annabi sun yi ridda, illa na faral yasira, sai yan ƙwarori su ce uku, su ce huɗu, su ce biyar, har wasu su kai ga cewa tara. Duk wanda ya furta wannan magana yana mai kudurta ta ya kafarta da ya karyata Allah. Wato shi'a tun asalin tarihi bala'i ce. Akwai wata ruwaya da Imam Al-Qurtubi ya kawo, kai ba ka shakka sai shi'a ne ya kago ta. Wai Ibn Abbas ya karanta wannan aya, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa minhum man baddala tabdila. Wacce su akwai wanda ya canza canzawa, Abubakar al-Anbari rahimahullahu ta'ala yake cewa wa hadha al-hadith inda ahli al-ilm mardud. Wannan ruwaya a gurin masu ilimi a gurin mayarwa ce, li khilafihi al-ijma', don ta saba ma haɗuwar musulmi duka, wa li'anna fihi ta'nan 'ala al-mu'minin wal rijal alladhina madahahum Allah. Saboda kuma wannan ruwaya ta yi suka ga mazaje mummunai waɗanda Allah ya yabo gare su, wa sharrafahum bis-sidqi wal wafa, kuma Allah ya daga darajar su da gaskiya da cika alƙawari. Fama yu'rafu minhum mughayyir, cikin su ba a san wanda ya canza ba. Wa ma wujida min jama'atihim mubaddil radiyallahu anhu, a cikin su ba a ga wanda ya canza addini ko ya musanya ba, dukkan su mutanen kirki. Da haka qira'a ta gaskiya ita ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allati liyajzi as-sadiqina bi sidqihim. To Allah yana son masu gaskiya ya saka musu da gaskiyarsu. Wa yu'adhib al-munafiqina, munafikai kuma Allah ya azabta su in sha'a, in ya so, aw ya tuba alaihim, ko ya tuba akan su. Inna Allah kana ghafurar rahima. Haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne mai gaske. Me kake zato Allah zai da su? Ku duba, Allah ya ce liyajzi as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhib al-munafiqina, amma fa in sha'a aw yatuba alaihim. Kuma sai ya kare da inna Allah kana gafuran rahima. Sai ka munafiki ƙarshe ya zo gare shi. In banda munafikan da suka rasa ransu zamanin annabi, manzo Allah bai bar duniya ba sai ba munafiki ko guda. Kuma wannan shine abin da Qur'ani yake nuna: la in lam yantahi al-munafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Allah ya ce in ba su bar munafiki ba annabi zai yaƙe su. Annabi ya yaƙi munafikai, ga ce sun gide sun bari. Wannan shine analysis din da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi a cikin Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyya. Wa radda Allahu alladhina kafaru. Suna nuna min lokaci, amma wannan ayoyin muna iya don su ne ƙarshen kisar. Za mu shiga kuma maganan Banu Quraiza, ita ma magana ce ne ba mu ayan nan guda sai mu tsaya kan.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم، Allah ya mayar da kafirai da bakin cikin ba su samu abin yi ba, lam yanalu khairan, ba su samu komai ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya hutar da musulmi yaki ba ayi ba, gabaki ɗaya mutum huɗu ko biyar aka kashe cikin musulmi, uku ko huɗu aka kashe cikin kafirai, banda Amr ibn Abdul an kashe su mutum biyu. Kaga ba a yi yaki ba. Amma wannan jiya na yi kuskure, akwai ɗan waya min ce min gyara, na ce Talha ne aka aika wurin leƙen asiri, ba Talha ba ne, waje tun da Yaman. Shi Talha abin da ya faru, wani mutum a ba riƙe sunansa ba, wani mutum ya sare shi ga kafaɗa, sai ya kace jijiyar kafaɗarsa, jini ya rinka kwarara. To sai addu'a ya ce, ya Allah, idan wannan shine yaƙi na ƙarshe tsakaninmu da Quraysh, maƙiyan manzonka wanda suka takura ma rayuwarsa, Ubangiji ka azurta ni shahada. Allah, idan ba shine yaƙi na in ba shine in shine yaƙi na ƙarshe, ka azurta ni shahada. Allah, in ba shine yaƙi na ƙarshe ba, Ubangiji kar ka kashe ni sai ka gwada mini yadda ka wulaƙanta Quraysh. Amma Allah ka tsawaita rayuwata in ga hukuncin da zakawa Banu Qurayza. To sai ikon Allah, Banu Quraiza da matsuwa ta yi matsuwa, hitina ta kai hitina, kwana 25 annabi ya toshe tun gasu, ba a shiga ba a fita. Sai suka fara shawara. Wanda an babba a cikinsu ya tara su, ya ce ku ɗauki ɗayan abu uku.
Ka'ab kenan ibn al-Ashraf, ya ce ku ɗauki ɗayan abu uku. Musuluncin nan wallahi dai mun san gaskiya ne, to mu je mu musulunta. Suka ce wannan ka wallahi ba ta yi wa. Suka ce to, ya ce to mu tara iyanmu da matanmu duk mu kashe su da hannunmu, sannan mu kai mu yaki. Suka ce ni sun ce da za mu kashe su. Yace to, suka ce, ya ce to Asabar rana ce babba ta albarka, ku bari mu yaƙe su a asali. Suka ce tunda Allah haramta wannan rana ba za mu yaƙe ta. To ana haka suka samu Abu Lubaba. Abu Lubaba abokin su ne, suna hulɗa arziki. Suka ce ya kake gani, muna shawarar mu ce ma manzon Allah ya sa wani ya hukunci tsakanin mu. Yace in dai kun yi wannan sai haka. Ya ratsa hannunsa ga wuyansa, innahu zaba, kun kashe kanku. Sai ya ƙara tsorata su. To yana furta wannan magana, shi kuma sai ya tsorata, a anya ko ban yaudari Allah ba? Yace wallahi na yaudari Allah da manzo. Zaka sai ya sula da ya je kira matarsa, ya sa ta daure shi da ginshiƙin masallaci. Yace kan wanda ya kwance ni sai radda manzo Allah ya tabbatar mini Allah ya yafe mini wannan laifi. Akan sani Allah ta'ala ya sauka da yayi walladina amanu la taqulu Allah wa rasulahu wa taqulu amanatikum wa antum ta'lamun. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya ƙyale shi, kada wanda ya daure shi, tunda shi ya daure kansa sai radda Ubangiji ya kwance shi. To daga baya Allah ta'ala ya saukar da cewa khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an, farko ya riƙe wa akharuna murjauna li amri Allah. A'a, ba wannan ba. Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Akwai waɗanda sun yi ikirari da laifinsu. Allah ya ce sun yi aikin ƙwarai, sun yi mugu. Da shi ake jihadi, kuma yaushe tuna filin manzo Allah. Al'asa Allah an ya'fu an wa kana Allah ghafurur rahima. Sai manzo Allah ya ce to aje a kwance, tunda Allah ya ce ya ji shi kenan. Tunda Allah ya yana yi wa Allah, Allah zai ce yana ya yafe wa kun bai yafe maka ba. To kaga ka dibi to da asirin manzo Allah kai, amma aka dibi wani aikin sa na ƙwarai. Amma kai in za ka maganar wani gaba ɗaya sai ka ce bai da alheri, ka manta khairi. To a taƙaice shi Talha asan maganar wa nake yi? Eh? Yawwa, eh to ai ba kuma ba Huzaifa ba, Huzaifa ai mun ba da labarin shi jiya, shine muka kuskure muka ba shi suna Talha. Ban ji ba. Ba Abu Quhafa. Ma dalla Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh ba kaga ko yanzu na rikita abin da ke Talha. Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh da Sa'ad ibn Ubada su ne shugabannin Ausu da Khazraj. Ko su ne annabi ya fara aika wa Banu Quraiza. Lokaci ya riga ya ba za mu kawo wannan kisa ba, amma a taƙaice Sa'ad ibn Mu'adh shine wanda aka tsara ala akhali akan kafadarsa, aka yanke masa jijiya. To a taƙaice sai manzon Allah ya ce to ku kusa wanda zai hukunci tsakaninmu. Sun suka ce mun sa Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad a lokacin jini ya guje shi sosai, an ɗauko shi an aje shi remin manzon Allah, jini na kwarara. Manzon Allah ya ce a ɗauko shi a ɗora shi kan abin hawa, a zo da shi, a zo da Banu Quraiza ya hukunci tsakanin su. Cikin wannan halin sannan sai ya ce to hukunci na kun yadda da hukunci na? Suka ce eh. Manzo Allah kuma musulmi kun yadda da hukunci na? Yace eh. Yace hukunci na shine duk wanda ya balaga a kashe shi, da mata da yaya a ɗauka ganima. Musulmi suka yi kabbara. Manzo Allah yace laqad hakamta fihim bi hukmi al-malik min fawqi sab'i samawat. Kai musu hukuncin da shi Allah ya yanke can saman samai bakwai. Allah saman al'arshi hukuncin da yake ka zo kan hukunci. To daga nan sai miki ya balle, jini ya kwarara, ya samu shahada. Akwai ƙarin bayani dangane da Banu Quraiza saboda gobe ne in Allah ya za mu karanta ayoyinsu, amma ban sani ba Duk mafi yawan ko duk cibiyoyin mu ma a yau aka rufe tafsiri, ko mu dakata sai baɗi, sai gobe mu yi muhadaran mu. Ban ji ra'ayinku ba. Mu yi tafsiri gobe ko mu rufe yau? To shi kenan, bari mu yi gobe sai mu rufe. Madadin muhadara kuke nan ko? Muhadara tana nan? To shi kenan, Allah ka yi mana muwafaka. Abinda muka faɗa bisa daidai Allah ya karɓa. Idan mai kuskure Allah ya yafe mana. Abubuwan da muke gabatarwa cikin wannan Ramadan Allah ya sa mu yi dace. Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina jin.
Ina ganin ba ina ganin.